محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har yanzu wannan littafin nan Bawa'ithul Khalas min adh-dhunub, wanda mun sha faɗa, babi ne cikin littafin al-Imam Ibn al-Qayyim mai suna Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin. To a ciki yake bayanin abubuwa guda 20 waɗanda ke taimakawa bawa ya kuɓuta daga ayyuka na sabo. To ya gaya mana abu na farko, na biyu har na takwas. Kenan cikin 20 ka samu takwas, saura 12. To za mu shiga abin da ke zaburar da mutum gabarin sabo na tara. To malam, karanta mana mu ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: التاسع مشهد المغافصة والمعاجلة، وهو أن يخاف أن يغافصه الأجل فيأخذه الله على غرة، فيحال بينه وبين ما يشتهي من لذات الدنيا، وبينه وبين ما يشتهي من لذات الآخرة، فيا لها من حسرة ما أمرها وما أصعبها، لكن ما يعرفها إلا من جربها. وفي بعض الكتب القديمة: يا من لا يأمن على نفسه طرفة عين، ولا يتم له سرور يوم ولا يتم له سرور يوم، الحذر الحذر.
Yatimmu. To wannan ita ce maganar shi babban malami Ibn al-Qayyim. Ya ce abu na tara da ya kamata duk mai hankali ya kiyaye kada yana cikin aikin sabo ya gamu da wannan abu ɗin, shine abin da ake kira al-mughafasa. Al-mughafasa shine aiwa mutum katsahan ajali kawai ya diro kan mutum yana cikin sabo, kawai shikenan sai mutuwa ta zo. Malam ya ce to wani tabbas kake da shi ka rincaɓu da sabo sannan mughafasa ta zo maka? Lallai mutumin da ya hango akwai yiwuwar wannan, to zai kaffa kaffa da aikin sabo. Allah ka samu dace. Shine malam ya ce huwa an yakhafa an yughafisahu al-ajalu fa ya'khudhahu Allahu ala ghirratin. Shine ma'ana al-mughafasa, shine al-mu'ajala, titsiye na mutuwa. Ya ce la, ɗazu muka yi sallah da shi, yanzu ya wuce nan. To wannan ya ce idan mutum ya hango akwai yiwuwar wannan a kan shi, amma duk da haka yana da lokacin sabo, tunda a irin wannan lokacin mutuwa tana iya zuwa, to shine mughafasa. To shine abu na tara. Mutum in ya tuna akwai yiwuwar wannan, to zai taimaka masa wajen jin tsoron tinkara aikin sabo domin gudun wannan. Fa ya'khuzahu Allahu ala ghirra, sai ka iske Allah ya cafke shi ala ghirra, yana cikin hali na ghafala, bai ma san da haka ba. Fa yuhalu bainahu wa baina ma yashtahihi min ladhati dunya, fa yuhalu, sai ga an shiga tsakaninsa da abin da yake so ya samu na jin daɗi. Tunda ai yana son yayi sabon ne wai dan ya ji daɗi, to mutuwa kuma ta zo, daɗin da yake so ya samu a dalilin sabo bai samu ba, bala'in lahira kuma na jiran shi. Wace hasara ce wannan? Allah ka tsare mu. Sai malam yake cewa wa baina ma yashtahi min ladhatil akhirah, sannan kuma ya rasa jin daɗin lahira. Kaga la duniya wala din kenan. Sai malam ya ce fayalaha min hasra, kai turka shi irin wannan taɓewa. Ma amarraha, ai ɗacinta ya kai ɗaci wannan bala'in. Wa ma as'abaha, wahalar irin wannan yanayi ya kai ainihin wahala. Lakin ma ya'rifuha illa man jarrabaha, sai dai ba mai sanin irin wannan bala'in da ɗacinsa sai wanda ya jarraba haka. Kamar ya jarrabawa ko a rayuwar duniya ne, ɗalibi na son ya ci jarrabawa, baya son faɗuwa, amma sai shagala da wasa da ƙin zuwa aji da ƙin yin duk abin da aka ce ya yi. Lokacin da kowa ke samun sakamako, masu first class, masu 2-1, masu 2-2, Shi kuma yana da F, ya faɗi. To ɗacin da zai ji da hasara, da zai yiwu a ce kwanakin duniya a yi musu maimai, da an maimaita masa don ya shiga aji, to ba zai yiwu ba, ya riga ya wuce. Sun ce dama idan ta kuɓuce maka yana da wahala ta kuma sake dawowa. To in a duniya mutum ya gamu da wannan, to me za ka ce game da lahira? Wa fi ba'd al-kutub al-qadima, akwai wata magana ta hikima a cikin littattafan da suka daɗe, an ce man la ya, ko haka ne? Ya man la ya'manu ala nafsihi tarfata ainin, ya wanda ba shi da tabbas, ya wanda ba shi da garanti a karan kansa, ba ka da tabbas na in ka ɗaga yatsa ka saukar da ita, dan ba kai ke yi ba. Ba ka da tabbas idan ka sa loma, loma za ta gangara inda ya kamata. In Allah ya ga dama da loma sai ya kashe ka. Ta tsaya, a yi ta yi, ta kakare duk maganin a yi, sai in ajali ya zo a ce ab da kun yi kaza ne. Ya ce to ya wanda ba shi da garanti a kan kansa tukun. Na'am, wala yatimmu lahu sururu yaumin, ya wanda bai mallaki farin cikin rana ɗaya ba, da kowannenmu yana da tabbas na kada ya baƙin ciki, to ai da baka yi baƙin ciki ba, da sai ka ta yin duk abin da zaka dinga samun farin ciki, amma sai baƙin cikin ya zo maka kai baka ma san dalili ba. Ka ji malam ka tashi a ɗugunzume, ba ka son ma kai magana da kowa, yana faruwa. Ya ce to ya miskini wanda ma bai ma san me yake faruwa ba, kai ne kake da gut, kake da ƙarfin zuciya na ka tinkari abubuwa da Allah ya haramta. Na'am, sai ce alhazara alhazara, to kaffa kaffa, ka kiyaye kanka. Wannan shine nassin maganar Ibn al-Qayyim ko? Sai mu je ga ta'aliki da kuma commentary na shi Professor Abdulrazzaq ɗan gidan Sheikh Abdul Muhsin Al-Badr, dukkaninsu mutanen Madina ne, Allah ya saka musu alkhairi. Me ya faɗa ta'aliki?
التعليق. الأمر التاسع من هذه المشاهد الخوف من مباغتة الأجل.
Yawwa, malam ya ce abu na tara da malam ya ambata cikin jerin gwanon abin da ya kamata mutum ya kiyaye don gudun sabo, abu na tara, tsananin jin tsoro daga mubaghata. Menene mubaghata? Ita ce munaghasa ai, ko mu menene ne? Wato mughafasa, wato faɗowar ajali baghtatan. Ina.
فإن الله سبحانه وتعالى يقول:
Domin Allah Maɗaukaki ya faɗa ya ce,
لكل أجل كتاب.
Likulli ajalin kitab. Kowane ajali da ka sani yana da rubutaccen lokaci. Mutuwa ajali ce. Akwai lokacin da aka rubuta za ta zo, baka santa ba. Tana da dai alama dai. Akwai tsufa, akwai kaza kaza, akwai rashin lafiya. Amma ba nan take ba. Wani bai tsufan ba aiko ba haka ba. Ƙarshe ma ta shiga ciki a mahaifa ta kashe yaro. Sai a ce an yi ɓari shi. Kai kake magana tsufa, shi bai ma zo duniyan ba to misali. To don haka komai yana da ajali ne. Likulli ajalin kitab. Na'am?
نعم. ويقول تعالى واصفا قدوم الأجل.
Allah kuma yana faɗa inda yake mana bayanin lokacin da ajali ke zuwa. Suka ce mutum gashi nan, ajali gashi nan. Kuma kullum ajalin yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Kaga da tsakanin shi mutum da ajalin kallin nisan. Nisan sai ya fara tsukewa, yana nan, yana nan. Shi kuma yana da burin shekara 40 masu zuwa.
Ga ajalin yana matsowa.
Ajalin kuma bai kai kwana 40 ba. La ilaha illallah. Haka fa duk muke fa. Tunda ai ba buɗe ma aka ce to shikenan je kai abin da kake sauran ka shekara 80 ko ɗin. Ba wanda aka gaya masa haka. Yana nan, yana nan, yana nan. Shine wani ya turo wani saƙo ɗan adam da duniya. Aka nuna jaka ta kuɗi ta dala, ga ɗan adam yana ta gudu. In zai kamo jakar sai ta sama. Ya sake rugawa da gudu zai kamo ta, ma'ana an nuna maka struggle na neman abin duniya. Can da ya samu ya cafki kuɗin sai ajali ya zo masa. Duk wahalar tafiya ta tafi a banza, don bai ci amfanin koda cent ɗaya ba. Cent shine kamar ka ce kobo. A ƙwandalar America suna kiransa cent.
Kamar ka kira kwandalar Saudiya halala ko misali, bai samu cin amfanin cent ɗaya ba, ajali zo masa. Ghana suna cewa pesewa. To bai samu koda ɗaya ba. To yaya? To haka rayuwa take. To shine Allah ke mana bayanin yanda ajali ke zuwa, ya ce me?
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Wannan aya Qur'ani ce. Allah ce idan ajalin mutane ya zo, ba a musu jinkiri na sa'a ɗaya. Idan mutuwa ta zo, minti ɗaya ba za a ƙara maka ba, ba a ƙara min ko ƙara mata musu mu gaba ɗaya. Wala yastaqdimun, ba a kuma shan gabansu, ajalin bai zo ba a ɗauki ransu. Mu da muke numfasawa a yanzu ba wai mun yi latti ba ne, ba latti muke ko makara ba, ko kuwa? Waɗanda kuma ke kabari a yanzu ba wai hanzari suka yi, matsala ce ta lokaci kawai. Shi yasa malamai suka ce to waɗanda suke numfashi a yanzu suna cikin wani zamani ana kin zamanin muhula. Mene muhula? Zamanin an ɗaga ma ƙafa, zamanin jinkiri. Wani ya fika lafiya lokacin da ya mutu, lokacin yana raye. Kowannenmu a yanzu, kowannenmu a nan wurin zai iya hararo wani da ya sani, ko dai aboki, ko dai uba, da dacen yana bayan ƙasar nan. Uba ne, ko ɗa, ko ƙani, ko mata, ko aboki, kun taɓa rayuwa tare da shi. Ka je ka ci da shi, ina kwana ba me zan maka. Yau babu shi. Sai dai ka hango surarsa. Ajali ya zo ya tafi da shi. To fa abin da ya faru da sun, kai ma kana kan hanya ne. Domin da ana dawwama, da shi bai dawwama ba ai.
يدري متى تفجأه المنية، وربما ظن وهو في حال القوة والشباب أنه يعيش سنين طويلة، فلا يشعر إلا والموت داهمه فجأة. وكان الصحابي الجليل ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء.
Sai ce shi mutum, fal insanu la yadri mata tafja'uhu almaniyya. Mutum bai san lokacin da mutuwa za ta kai masa hari ba. Sau nawa aka sha samun mutum ya ɗago daga ruku'u bai taso ba sai mutuwa. Ina tuna wani malami a Masar, sujuda yayi, sai aka ji shiru, ana ɗagowa sai gashi a kwance, ashe ya mutu. Sai wani wuce cika mutane sallah. A dole shi tasa ta ƙare, sallah dole mu yi ta misali. Ka duba. Kuma ina tuna labarin yaran nan guda biyu daga cikin ƙasashen Larabawa, masu kuɗi ne, wai suka tafi Bangkok. Bangkok? Ina kenan? A Thailand. Inda suna da casino, wurin wasa. Saboda Allah ba kuɗi, amma tsallake ƙasashen musulmi a tafi Bangkok, wato saboda ba wanda zai ganka. To ba Allah yana ganin ka ba? Yara ne guda uku, malam, suna tsakiyar rawa da disco, sai ɗayansu, malam, sai ƙasa, yu, ashe mutuwa ce. Sai ɗayan ya gaya ma ɗaya, ya ce, "Unzur ya mutu, zo mu je mu same shi, zai mutu." Sai suka tafi da hannu suka riƙe, suna jijjiga shi. Wani ka ce la ilaha illallah, sai ce la aqul, ba zan faɗa ba. La ilaha illallah. Ce la aqul. La aqul. Da haka ya mutu. Abin da yake cewa, ku ƙaro min giya. Malam, wani abun tsoro ne irin wannan, wace hasara ce irin wannan, wace irin taɓewa ce. To kaga nan, mutuwa ta yi masa mubaghata, abrupt attack, katsahan. To mutum ya kiyaye wannan. Ka kiyaye lokacin da hannunka ke rubuta rahoto na ƙarya, mutuwa ta zo. Wannan zamani na rubuce-rubuce a Facebook, wasu na jin daɗin rubuta ƙarya da ƙage. Ka kiyaye lokacin da kake rubuta ƙarya za ka yi posting ɗin nan. Mala'ika na posting mugun report a kanka. Miskini baka sani ba kai, kana ganin abin arziki kake. Ko ka shiga ka yi selfie, ka tura saƙo na banza na zagi. A daidai lokacin mala'iku kuma suna kallon ka suna rubutawa. Sai ka ƙara ce ga abin da ka yi. Ka ce, "Ubangiji, a bani dama in koma duniya," ce ya ƙare, babu wannan lokaci. To saboda haka ya jama'a, A kiyaye, yanzu ga Ramadan ya karato, akwai wanda za su fara sayan abinci su ɓoye a yanzu. Ku je ku yi ta yi, kana kan yi sai ajali ya zo maka. Ka tara dukiyar ka taskance baka ci ba, magada su ci. Kuma in magadan baka yi musu tarbiyyar su sha giya, ka ci dukan tsiya kan abin da ka tara. Saboda haka ai kaffa kaffa. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Na'am, wa rubbama dhanna, sautari mutum yana tsammani, wa huwa fi halil quwwati wa shabab, lokacin yana cikin ƙarfi, sai tsammanin cewa zai rayu shekaru masu yawa. Yawanci matashi yana da tunanin, ai ni da nake da lokaci duka duka ban ma kai 20 ba, duka duka ban kai 30 ba. Ai mun faɗa ai, wani bai ma zo duniyar ba. To ballantana kai da ka zo ka ganta, ka ga gabas, ka ga yamma, ka ga kudu, ka ga arewa, shi bai ma zo ba to. Na'am? To amma kakan ga saurayi wani yakan ruɗu da cewa ya ishu sinina tawila, yana ganin zai rayu shekaru masu yawa. Amma ina, fala yash'uru illa wal mautu dahamahu faj'atan. Bai sani ba sai mutuwa ta zo masa malam baktatan. A ce ya rasu, yaron nan ya rasu, babu shi. Wa kana sahabiyul jalilu Ibn Umar, haka ne? Sahabin nan mai tsada mai daraja, Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance yana faɗa cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito a cikin Sahih, hadisi mai lamba 6416. Yana cewa, idza amsaita, idan har ka kai maraice, in Allah ya ara maka rayuwa har yamma ta yi kana raye, to fala tantazir sabah, kar ka taɓa tsammanin za ka kai asubahin gobe. Kullum wannan ya zama tunaninka ne. In ka kai yamma, to ka ɗauka washe gari yamma kana cikin kabarinka. Dole sai ka, ba lallai ba ne za ka mutu, amma Allah ya ga kana da irin wannan consciousness ɗin. Kullum kana cikin shiri da in ya zo maka cikin shiri. Araftum? Wa idza asbahta, idan kuma gari ya waye maka, to fala tantazir masa, kar ka yi tsammanin yamma. Ina tuna labarin da kullum na sha faɗa, wani malami cikin malaman Saudiya yake cewa, ya ce ina zaune sai wani mutum ya zo min, ya ce da ni, gafata malam, ni aiki na idan an mutu in wanke gawa a biya ni, khalas, aiki na kenan, sana'a ta kenan. Yace ina zaune rannan sai ga wani mutum da shi da ɗan uwan sun taho min da gawa, amma su biyu kawai. Sai shi ɗana ne wannan, yaro matashi, ya mutu. Ya ce to tun da aiki na ne, sai na shigar da shi ɗakin wanka, dama za a biya ni. Ya ce amma abin da ya tsorata ni, ga shi yaro ne balarabe kyakkyawa fari tas. Ya ce amma ga shi nan gawa ce a kwance, ba ta iya motsa komai. Ya ce da na zo zan fara wanke shi, ya Allah, ina kwance masa tufafi sai na ga ya rikide ya zama gawayi baƙi ƙirin. Ya ce fanqalaba yani fahmatan sauda. To dama da Hausa idan ka ce gawayi, ai ba sai ka ce baƙi ƙirin ba, dama gawayi menene to? Ya ce fanqalaba fahmatan sauda, sai na ga yaron ya rikide ya zama gawayi. Ya ce sai hannuna ya fara karkarwa, na kasa ma iya taɓa yaron. Na ce to gaskiya da matsala. Ya za a yi yaro a kawo min kai saurayi fari sal kyakkyawa ka zamanto, ka zama launin gawayi? Ko na kashe? Ya ce sai na fita gun mahaifin nashi. Na ce da uban nashi, ma khabaru, ma sha'anu hadha fata? Malam, wannan yaro me ya faru ne? A nan sai uban yaron ya ce, innahu kana la yusalli. Baya sallah. Aha. La yusalli, la yusalli, baya sallah. Ya ce, a, baya sallah ka kawo mana shi mu wanke shi? A wurin mu ai kafiri ne, ko da ɗan musulmi ne.
Ai musuluncin ba da suna ba ne, bil amal. Sai ce wallahi ba za mu wanke shi ba, tattara gawan ka tafi da shi. Kun ga wannan, in kana neman khizid duniya shine wannan abin kunyar duniya. To kaga yaron ya bari ƙuruciya ne ya ruɗe shi. To kuma abin da zai ƙara tsorata ka, ai an ce nagari, ku ƙara sakar magana, nagari mugu sai me shi. Me yasa za a ce gawa daga baban shi sai uncle ɗin shi kawai za su kawo shi? Ca nake idan mutum ya mutu an ce in har mutum 40 suka sallace shi, masha Allah. Shi yasa har mukan yi jinkiri in za mu sallaci gawa, muka ga mutanen bayawa, mukan so mu ce a'a, saboda in lamba ɗin ta kai 40 fa, to da yardar Allah, Allah kan kalli girman wannan lamba ɗin. Shi yasa annoba irin wannan da zai kai a ce kar jama'a ta taru saboda ibada, akwai implication mai tarin yawa. Sai in larura na muna fata kuma Allah ya ɗauke mana ita.
Amin.
To kaga ya nuna maka yadda saurayi zai ga cewa yana da lokaci, ai shi yaro ne tukun. La, mutuwa ba ruwanta da wannan. Mutuwa tana da halaye kamar guda biyar aƙalla, in ba ka ba sun fi biyar. Farko, ita 'yan lokaci ce kawai, time bound, 'yan lokaci ce, sai lokacinta ya zo. Shi zaka mu yanzu nan jiranta muke, ba ita ke jiran mu. Halin mutuwa na farko kenan. Halinta na biyu, ita jirarra ce ba mai jira ba ce, shi na faɗa ai. Almautu muntazarun wa laysa muntaziran, sai dai ka jira ta. Na uku, ita mutuwa wai yana cewa tana aiki ne ba ji ba gani, indiscriminately, ba ta discrimination. A wannan yaro ne bai kai ba tukun, wannan malami ne, alalalala, ba ruwanta. Kuna ji na? Halin mutuwa na huɗu, ita ke maraitarwa, ta mai da yaro maraya ba komai ba ne cikin ɗan ƙaramin lokaci. Yana da gata na uba ya koma babu wannan gatar, Allah ya ɗauke. Mutuwa ke da wannan halin. Na biyar, mutuwa tana da wani hali na tonon asiri. Ai ƙwarai da gaske, Allah ka rufe asirinmu. Ka ga mutum na fantamawa, ashe duk dukiyar bashi ce, ba sani ba yana faruwa ba. Sai ya mutu, in ba yafewa suka yi ba, sai tafi muna bin sa kaza, sai ka kawo takarda ce ga sa hannun shi. Sai ku ce ab, mun ɗauka duk waɗannan miliyoyin na gado. Ce ba na gado ba ne, na bashi ne. A ga asiri ya to da ku ba ku sani ba, bai kuma gaya muku misali. Kaɗan cikin halin mutuwa ke. In ba haka ba, daga cikin halinta na shida, ita ce mai yin transfer. Kana neman transfer, mutuwa ita ce transfera. Ba ni na faɗa ba, malam ne ya faɗa. Ya ce yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayuslamu fihi mahjuran wahida ahata bihi shuhubul igtirabi. Wa yuhawwalu, ana ma mutum tahawili, transfer, daga ƙerarren ɗaki zuwa ɗakin turbaya. Transfer ɗin kenan. Gidan nan mai sola, mai kaza, mai kaza, mai gado, gashi nan, khalas. Babu. Mutuwa ke da wannan halin. Ƙarƙashin wannan gaba na sha labarin wani labari da na karanta, wai wata mace mijinta mai kuɗi ne, sai haɗari a mota sai ya mutu. Aka ɗauko gawar, yana ta zidda jini, yana bleeding. Sai matar ta ce, da Allah kar ku kawo mana shi sitting room ɗinmu, da Allah kar ya ɓata mana carpet. Allah ku aje gawan a gareji. Shi ya auro ki, shi ya gina gidan, ma haya ne, wa ke biyan kuɗin hayan? Shi ne. Shi ya sai furniture. Haka rayuwa take? Shi ya sai carpet. Amma kina cewa da Allah kar ku kawo mana shi saboda is going to dirty our carpet. Dirty.
Allahu akbar. Haka duniya. Ina za ka yi shi? A kai shi gareji. Na tabbata ba kowa zai zauna a gidan ba, ai yana da yaya masu kishinsa. Amma wai haka rayuwa take? Har an mance da shi? Wala ka yi ta kanka. Wani lokaci ana son ka dan ganin idanunka. Wani lokaci hatta matarka ta aure wasu lokuta dan abin hannu ne. Wasu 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 ma banda na kirki. Allah ka samu cikin masu kirki.
آمين.
Ci gaba.
وكان النبي الكريم صلى الله عليه وسلم يذكر أصحابه بقدوم الأجل واقترابه، ويقول لهم: أكثروا من ذكر هادم اللذات، لأن هذا التذكر يثني العبد عن ارتكاب الذنوب.
Annabi mai girma sallallahu alaihi wasallam, annabi mai mutunci mai karamci, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kasance yudhakiru ashabahu, yana wa'aztar da sahabbansa fa bi qudumil ajali, yake ce kaga ku kiyaye fa ajali fa na zuwa, yana musu wannan wa'azin. Waqtirabihi, da karatuwan ajali. Wa yaqulu lahum, yakan ce da su susuwa madalla, yakan ce musu akthiru min dhikri hadimil ladhat, ku yawaita tuna wannan aba da take rusa jin daɗi.
الصحابة رضي الله عنهم. نعم.
A can ɗaura masa aure yau da amaryarsa yau, kafin ta tare sai ya mutu ko ta mutu. An tashi daga honeymoon an koma tagumin mutuwa kuma. Ya ƙera gida na gani a faɗa, duk kayan daɗi na ciki. Allah ce ba za ka kwana ciki ba, ban yadda ba, kwanan kabari za ka yi. Jama'a baya faruwa ne?
Ina faruwa.
To shi ne ya ce ku yawaita tuna abin nan da ke rugurguza jin daɗi. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da cikin Aljami', hadisi mai lamba 2307. Haka al-Imam An-Nasa'i Ahmad ibn Shu'aib cikin Sunan. Idan muka ce Nasa'i a Sunan me muke nufi? Yawanci suna nufin as-Sughra ne ba al-Kubra ba. Nasa'i yana da sunan gida biyu, yana da al-Kubra fiye da hadisai wajen 12,000. Akwai as-Sughra ana kiranta al-Mujtaba, mai hadisai 5,000 da ‘yan kai. Araftum? Yawancin aka ce Nasa'i to shi ake nufi. Hadisi mai lamba 1824. Haka Ibn Majah al-Qazwini, hadisi mai lamba 4158. Albani ya inganta hadisin cikin Al-Irwa, Irwaul Ghalil, lamba 680 da nawa da biyu. To annabi yakan ce ku yawaita sana mai rusu jin daɗi ɗin nan sallallahu alaihi wasallam, li'anna hadha tadhakkura, saboda wannan tuna mutuwa din, yuthni al-abda, yakan karkatar da bawa, shine yuthni ke an irtikabi dhunubi, gabarin fada mazulmi. Saboda idan ka san mutuwa na zuwa, dan ma dai a ɓoye take ba a ganinta, to mai hankali wannan sai sa ya tuna. To yan uwa, mun sami abu na tara cikin guda 20 da ke sa mutum lallai ya kiyaye sabo. Sauran mu sha nawa?
Ɗaya.
11. Mu karkara littafin, za mu je ga na 10.
قال الإمام ابن القيم رحمه الله.
Duk lokacin da ya ce ƙala, to zai gaya maka mashhad na gaba ne, zai faɗi ba'ith na gaba.
نعم. نعم.
Na'am.
العاشر مشهد البلاء والعافية، فإن البلاء في الحقيقة ليس إلا الذنوب وعواقبها، والعافية المطلقة هي الطاعات وعواقبها، فأهل البلاء هم أهل المعصية وإن عوفيت أبدانهم، وأهل العافية هم أهل الطاعة وإن مرضت أبدانهم.
Ya salam.
وقال بعض أهل العلم في الأثر المروي: إذا رأيتم أهل البلاء فاسألوا الله العافية، فإن أهل البلاء المبتلون بمعاصي الله والإعراض والغفلة عنه، وهذا وإن كان أعظم البلاء فاللفظ يتناول أنواع المبتلين في أبدان فاللفظ يتناول أنواع المبتلين في أبدانهم وأديانهم، والله أعلم.
Anwa'a. Wannan magana Ibn al-Qayyim ce. Kuma daga nan sai sharhin shi Abdurrazzaq.
Malam ya ce Ibn al-Qayyim al-ashir ko mashhadul bala wal afiya, tuna bala'i da kuma lafiya. Me yake nufi? Sai ce hakikanin bala'i ai zunubi ne ai. In ka ji an ce bala'i, kar ka ɗauka gobara da rasa aikin yi da faɗuwa a jarrabawa, eh, amma ya ce hakikanin bala'i wallahi sabon Allah ne. Bala'i ya ƙare a ce mutum giya ya sa gaba aka a'udhu billah. Wannan shaƙi saboda misali idan mutum ya rasa dukiya Allah zai bashi gobe. Amma bala'in da zai tura mutum jahannama, akwai bala'in da ya wuce wannan? To wannan shine. Sai ce wal afiyatul mutlaqa hiya ta'at. Al afiya kuma zama lafiya da kwanciyar hankali saki ba kaidi, wato da'a ga Ubangiji. Wa awaqibuha da kuma ƙarshen da'a. Ƙarshen da'a ai ba cizon yatsa ba ne, murna ne. Shi kuma sabo ƙarshen sa ai cizon yatsa ne. Araftum? Fa ahlul bala'i hum ahlul ma'asiya. Malam ya ce ma'abota bala'i su ne tantagare masu sabon Allah. Wa in ufit, ko da jikinsu gasu gasu bulbul sun ci sun koshi. Shine wa in ufiyat abdanuhum, ko da jikinsu ufiyat an ba su lafiya a jika. An yi testing ɗinsa ba shi da BP, ba shi da komai, amma ba iya haƙuri bai sha giya ba. To wannan ai ba shi da lafiya. Gashi physically, anatomically it's okay. Amma spiritually sabon Allah ya cinye shi. Wannan ba shi da lafiya ai. To wannan shine hakikanin mara lafiya. Wa ahlul afiya, su kuma waɗanda suke da lafiya, Allah ka sa mana cikin su, su ne ahlul ta'a, masu bin Allah, ko da a jikinsu ba lafiya. Kwarai za ce gashi nan yana da BP, yana da siga, yana da kaza kaza kaza, wannan ba shi ba ne matsala. Jikin ne ba lafiya, amma connection tsakaninsa da Allah zamzam, wannan mai lafiya ne. To Allah ka tara mana duka biyun, lafiyar jiki da lafiyar alaka da Ubangiji. Shi yasa idan masana WHO suna cewa lafiya shine wato wai kaza kaza kaza, suna cewa wai health is more than the absence of physical ailment. Lafiya ba wai a ce jiki baya ciwo kaɗai ba ne lafiya. Sun faɗi gaskiya. Daga cikin ma'anar lafiya a ƙa'idar WHO, mutum ya zama hata yana da lafiya mentally a ƙwaƙwalwar shi, socially a mu'amalarsa da mutane. A ce kullum kana rigima da kowa, baka da lafiya kenan. To amma sun manci abu ɗaya, ba su ambaci kuma lafiya ba spiritually tsakaninka da Ubangiji, da yake yawanci ba su ambaton Allah cikin sha'aninsu. Amma musulmi ya san haƙiƙanin lafiya ya zamanto a baka lafiya ga barin saɓon Allah. An gane ko? Za ka ga mumini yana ƙyamar saɓo. Shi yasa Allah ce wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Muminai su ne waɗanda Allah karraha ya ƙyamata musu saɓo. Wani wallahi ba zai iya kallon tsiraici ba, wani ba zai iya shan giya ba, bai ma santa ba, to taba ya ƙita. To wallahi ka gode wa Allah, kana da lafiya ne ta sama. Wani wallahi idan ya sati bai yi sadaka ba sai ji kamar ba shi da lafiya. Wani in bai sada zumuntarsa baya jin daɗi. Wani zaka iske kullum cikin istighfari da yawan hailala, domin suke cika maka account ɗinka na lahira. Wani ko bakinsa in bai mulmulo ashar ya jefa ba baya jin daɗi. Kowa sai ɗauki abin da ya masa. An dai baka hankali, ana kuma rubutawa kuma zaka tafi. Saboda haka malam ke cewa haƙiƙanin lafiya a nan, wato ma'abota lafiya su ne ma'abota ɗa'a, ko da jikinsu na ciwo. To na ce Allah tara mana biyun, lafiyar jiki da hankali da komai, da kuma lafiyar alaƙa tsakaninmu da Allah.
Amin. Amin.
Wa qala ba'du ahli al-ilm, haka ne? Wasu daga cikin ma'abota ilimi suka faɗa fil athar al-marwi, cikin wato wani zance. In ka ce athar zance, wato ka ce wato ainihin abin da aka ruwaito na ilimi. Suna cewa idza ra'aytum ahlal bala'i fas'alullaha al-afiya. Idan kuka ga ma'abota bala'i to ku roki Allah lafiya. Abin da suke nufi da ma'abota bala'i, in ka ga mutum sabon Allah ne a gaban shi kawai, Baya sallah yana cikin bala'i. Cin amana yana cikin bala'i. Da an ambaci maƙaryata shine number one. To sai suka ce ku ku roki Allah ya kare ku. Kada kuma ka je kai masa izgili, wannan mai saɓon nan, kai ma sai Allah ya jarrabe ka da hali. Ka roki Allah ya yaye masa. Kai ma ba kasuwa ka je ka sayo ba. Allah ne ga dama ya baka, so baka da dalilin wani ƙafafa ko nuna isa, dan baka yi kanka ba. To haka kuma idan ka ga wanda ke fama da rashin lafiya, ka ga mutum gurgu ko makaho, kar ka aibata shi da wannan gurguntaka din. Kafar ka miƙaƙƙiya ai ba sai kai ba. To shine idan kuka ga ma'abota bala'i kowane iri, to ku roki Allah al'afiya. Kullum yana daga cikin addu'a, Allah muna roƙonka al'afiya wasiha. An gane ko? Fa inna ahlal bala'i, haƙiƙanin ma'abota bala'i su ne al-mubtaluna bi ma'asillah, waɗanda aka jarrabe su da yawan sabon Allah. Wal i'rad, da kawar da kai gabarin ambaton Allah. Wal ghafla, sun gafala gabarin Allah, ba su ambaton Allah. Wa hadha wa in kana, haka ne? Wa hadha wa in kana a'zama al bala'i, sai ce wannan ko da dai shine mafi girman bala'i, fallafzu yatanawalu anwa al-mubtalin fi abdanihim adyanihim. Sai dai bala'i a nan ya shafi dukkanin bala'i da kake tsammani a cikin jiki da kuma cikin addini. Wallahu alam. To wannan maganar malam kenan, Ibn al-Qayyim. Sai sharhi.
التعليق.
Ta'liqi.
الأمر العاشر من هذه البواعث.
Abu na 10 cikin waɗannan abubuwa masu zaburarwa, na 10.
مشهد البلاء والعافية.
Mahalartar bala'i da kuma lafiya. Dan abu ne guda biyu. Albala wal afiya. Na'am.
فالذنوب هي أعظم وأخطر بلاء يصيب المرء.
Wallahi gaskiya ne. Kaga zunubai, ku ji magana. Kaga zunubai shine fadhunubu. Zunubai hiya a'zamu wa akhtaru bala'in. Mafi girma, mafi haɗarin catastrophe, mafi girman bala'i da zai faɗa wa mutum. Mafi girman bala'i, babban abokin gaban mutum saɓon Allah. Sheɗan saɓo yayi, permanently Allah ya tsine mai. Ba shi ba rahamar Ubangiji. Kakanmu Annabi Adamu, kure ɗaya ya ci bishiya, sai fita daga aljanna. To ni da kai wani garanti muke da shi? Annabin Allah Yunusa, kifi ya ci, ba kifi ba ke ko? Ya bar inda aka ce je kafin a bashi umarni. Allah ya sa shi a kurkuku cikin kifi. Annabin Allah ne. To kai wani garanti kake da shi, nake da shi, ba za ka shiga kurkukun Allah ba a wannan zamanin da sabo gashi nan ana shakwara da jamfa na sabo? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kare mu.
آمين.
Saboda kai ce zunubai su ne mafiya hatsari na bala'i da zai rincaɓo a kan mutum.
والعافية المطلقة إنما هي في طاعة الله سبحانه وتعالى.
Haƙiƙanin lafiya, in aka ce lafiya, mai lafiya? Shine bin Allah mabuwayi.
والبعد عن الذنوب.
Da kuma nesantar kai gabarin zunubai gaba ɗaya.
والله عز وجل قد قسم البلاء بقدر والعافية بقدر.
Allah ta'ala ya karkasa bala'i bi qadar, bisa wato gwargwadon tsarinsa. Haka Allah ya kasafta, ya kasafin ita ma lafiya gwargwadon ainihin ƙaddararsa. Na'am.
ولهذا كان من أعظم الدعاء سؤال الله العافية.
Allahu akbar. Don haka idan kana neman addu'a mai girma, mai romo, mai tsoka, ka yawaita roƙon Allah al'afiya.
نعم.
Kullum ka ce, Allahumma inna nas'aluka al'afwa wal afiya wal mu'afati da'ima fi dini wad dunya wal akhirah.
نعم.
Kar kai wasa da wannan. Domin kana bukatan afiya a jikinka, afiya a iyalinka, afiya hatta a karatun da kake a jami'a ko a ina ne, afiya a kasuwancinka, afiya a mu'amalarka da kowa, afiya a lokacin fitar ranka, afiya lokacin shiganka kabari, afiya zamanka a kabari, Afiya lokacin fitowa, har afiya ta raka ka gidanka na aljanna. Allah ka ba mu wannan.
آمين. ومن ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من دعوة يدعو بها العبد أفضل من اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة.
Kaji ko? Wannan hadisi al-Imam Ibn Majah ya fitar da shi a cikin Sunan. Kuna gani masu littafin? Hadisi mai lamba 3850 da nawa ne? Ɗaya. Al-Imam al-Albani ya inganta cikin Silsilar Sahiha. A lamba nawa? 138. Tayyib. Yake cewa yana daga cikin addu'a manzo Allah sallallahu yana cewa ma min da'awatin yad'u biha al-abdu, ai babu wata addu'a da bawa zai roki Allah da tafi wannan addu'ar da za ku ji daraja, ita ce Allahumma inni as'aluka al-mu'afati fi dunya wal akhirah. Short and precise. Shine gaba ɗaya ku faɗi Allahumma inni as'aluka al-mu'afati fi dunya wal akhirah.
اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة.
Shikenan. Wato Ubangiji ina roƙonka al-mu'afat, duk wani dangi na zama lafiya Allah ka bani shi a duniya ta da kuma inda zan tafi lahira ta. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم: اسألوا الله العفو والعافية فإن أحدا لم يعط بعد اليقين خيرا من العافية.
Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi cikin Al-Jami' as-Sahih nashi, hadisi mai lamba 300 ah, ita ce kuwa? Hadisi mai lamba 3500 ko da hamsin da nawa ne? Da takwas. Albani ya inganta cikin Al-Irwa, Irwal Ghalil, hadisi mai lamba ainihin 917. Ma'ana annabi yana cewa sallallahu alaihi wa sallam, kuke roƙon Allah al-afwa, afwa. Domin idan ka ce baka son afuwar Allah, to wani mara hankalin zai faɗa ka kuwa? Sallan nan kana yin ta yadda Allah yake so, in ba don afuwar Allah ba? Shine zakkan da kake bayarwa kana ganin 100% yadda Allah yake so ne? Ni na san ina da kasawa. Me zai cika min kasawa ta? Afuwar Ubangiji. To kar kai sakaci wajen roƙon Allah afuwarsa. Wal afiya, da kuma zama lafiya. Sai ce fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqin khairan min al-afiya. Babu wani mutum da za a bashi kyauta mafi alkhairi bayan yaqini fiye da al'afiya. Menene yaqini? Sakankancewa. Yanzu duk mun sakankance aljanna tana nan, ba mu ganta ba. Allah ka ba mu ita.
آمين.
Kaga yaqini ne. Wuta tana nan, Allah ya tsare mu da ita. Yaqini ne. An gane ko?
نعم.
Yawwa, kai ka san cewa akwai rayuwar kabari. To ba abin da ya kai yaqini daraja. Baya ga wannan kuma ba abin da yake da tsoka da romo a ba mutum bayan yaqini irin a bashi al'afiya. Na'am.
وكان صلى الله عليه وسلم يوصي أصحابه وأهل بيته أن يكثروا من هذا الدعاء، كما قال لعمه العباس: يا عم، أكثر الدعاء بالعافية.
Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wasiya ga sahabbansa da mutanen gidansa, shine ahlul ko? Su yawaita wannan addu'a wanda muka ji. Allahumma inni as'aluka al-mu'afati fi dunya wal akhirah. Har annabi yakan gaya ma uncle ɗinsa, shine amminsa, shine Al-Abbas. Yakan ce ya am, ya kai baffana, ka yawaita roƙon Allah ya baka al'afiya. Kun ga Al-Abbas shi baffan manzon Allah ne. Dalili sallallahu domin da Abbas da Abdullah dukkaninsu ‘'yan Abdul Muttalib ne.
نعم.
Haka ne?
Haka ne.
Kenan Al-Abbas ya zama mai gare shi, ya zama baffa. To yake gaya masa ka dinga roƙon Allah ya baka lafiya. Wannan hadisi at-Tabarani ya fita cikin Al-Mu'jam al-Kabir, hadisi mai lamba 1900 la 1190 la 11,000 kai da 908. An gane ko? Albani ya inganta cikin sahiha, wato 1523. Wannan muhimmi ne saboda ko za ka iya komawa zuwa ga sources ɗin ka ƙara samun bayani. Allah ya samu dace.
Amin.
Mu Tsaya nan ko? To khalas, insha Allah za mu tsaya nan, sai kuma haɗuwa ta gaba. Wasa wasa har mun kai ga ina jin rabin littafin.
10, eh, na'am.
Eh, an samu 10, saura 10. Allah ya karɓa mana, ya azurta mu da al'afa wal afiya wal afiya wal afiya wal afiya.
Amin. Amin.
Ya Allah, muna tawassuli da irin wannan zama, wannan annoba da ta rikita duniya, Allah ka kauda mana ita.
Amin. Amin.
Ya Allah, kar ka kawo mana ita Kano, ya Allah.
Amin.
Duk inda ta zo ma Allah ka ɗauki. Ya Allah, waɗanda suka mutu musulmi a dalilinta Allah ka san samu shahada. Ya Allah, ka ba mu lafiya a jikinmu da hankalinmu da addininmu da gidajenmu da 'ya'ya da iyalanmu. Ka ba mu lafiya a mutuwarmu. Ya Allah, a ƙabarinmu. Ya Allah, a lokacin fito mu daga kabari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Karfe na za mu karatu na gaba bayan magariba ko isha?
Isha'i.
To sai bayan isha sai mu sake haɗuwa.
Akwai tambaya.
Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Cikin tambayoyi da akan aiko ta Facebook kamar yadda ake kallon karatu ɗin, wani ɗan uwa mai suna Malam Aliyu Abbas yake cewa ina son ba da gudunmawa wajen fassara littafin da za a yi. Bayan haka, ya Sheikh, meye halaccin aiki da ƙungiyoyi masu zaman kansu wato NGO? Na gode.
To mun gode Malam Aliyu Abbas.
Abbas.
Na ga ma wani comment jiya ko a nan gyaɗe-gyaɗe ne yana cewa wannan littafi lallai zai ba da gudunmuwa. Bai faɗi ta wace fuska yake nufi ba.
Na'am.
To lallai kan muna da tunanin bayan mun ƙare mu fassara shi zuwa Hausa. Tunda ɓangarenmu na social media muna da shi. Zama na farko, na biyu duk kuna sa lamba. To kaga muna iya tarawa. In ya so mu kafa kwamiti na matasa da suka san Hausa da kyau. Su je ku ɗauko karatun ku yi masa tafrigi. Shi ma wannan ai tafrigi aka yi.
Insha.
Asali lecture ne yayi a Dubai, yankin Dubai. Ya ɗauko, to ɗalibai masu himma suka tattaro lecture malamin suka mai da shi alkutayyib. Za mu iya wannan.
Insha.
Mu mai da shi da Hausa, in ta kama hata da Turanci, domin abin ya yaɗu fa'idata abin. To shi haka shi ma ɗan uwa Malam Ali Abbas, to sai ka ba da wayar lambarka in ya so jami'an da ke kula da SMP social media platform namu a dinga samun tawassuli.
Aliyu Abbas.
In ya so in an ƙare sai ka zauna da su a gaya maka format da tsarin da za a bi wajen fassara. Muna godiya ƙwarai, Allah kuma ya saka da alkhairi. Amma dangane da tambayar ka, hukuncin aiki da non-governmental organization wato NGO, ya danganta.
NGO.
Ana samun NGO yanzu misali kai ɗin nan kana iya NGO da sunan musulunci, kuma ka je CAC ta maka rijista, ka faɗi me kake son ka yi.
Na'am.
Eh, ina so a unguwarmu matasa in taimaka musu wajen samun admission a jami'a misali, ko aiki. Eh, aiki na NGO ɗinmu wallahi marayu muke son mu dinga bin gidaje da aka mutu aka bar mata da yara ƙanana, mu ba su agaji. Kaga wannan abu ne mai kyau.
Na'am.
To NGO mai irin wannan siga aiki tare da ita ai ibada ne. Amma NGO da kawai suka zo wasu ne can ke sarrafa su, su shigo ƙasashen musulmi su zalunce mu su da mu. Yanzu NGO da suka cika Maiduguri da North East yawanci mai alkhairin su? Sai ka iske wasu su ma kiristoci ne suna taimakawa an karkashe mu kuma a kwashe 'ya'yanmu a kai su coci.
Na'am.
Hadarin suna da yawa, ba su da alkhairi mafi yawa daga cikinsu. Saboda haka ya danganta ga ainihin typology na irin wannan NGO ɗin. In alkhairi ne muna tare da su. Waɗanda manufarsu yaɗa fasadi, su dinga yaɗa condom, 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 condom zina, na nuna cewa ainihin kaza kaza ga yanda ake haihuwa, a taƙaita haihuwa da sauransu misali, ba ma tare da wannan. Dan mu jama'a ce da muke da manhaji, da muke da tsari, da muke da inda muka fito, muka san inda muke, muka san inda za mu tafi. Saboda ka mai da hankali ka kalli yaya suke. In na kirki ne khalas, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. In ba haka ba baya halatta ka goyi bayan ɓanna.
Na'am. Sai wani mai tambaya mai suna, in sunan na karanta daidai, Bawo Nasir. Ya ce Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya sa ma rayuwarku albarka. Amin.
Amin, amin.
Malam, ƙwallo don motsa jiki haram ne?
To ƙwallo don motsa jiki. To kaga nan kayi classification. Ai da sai ka ce ƙwallo ka yi shiru. Amma da ka ce ƙwallo don motsa jiki sai mu ce to shin motsa jiki yana da kyau? Ƙwarai kuwa. Ni ban san wani likita ba face yayi magana kan motsa jiki.
Motsa jiki muhimmi ne, yana taimakawa ƙwaƙwalwa, yana taimaka ma jiki, har ma sun ce motsa jiki yana ba da immunity ga jiki, wato kariya ga jiki. Yakan taimaka ma sojojin jiki su taso, an gane ko? Abinda suke white blood corpuscle, su kai wa cuta hari da ake kira scavenger misali. To wannan in ƙwallon ƙafa kana nufin kana yi ne don motsa jiki, son jiki su tashi, su kai farmaki ga ciwo mai shigowa, a bisa wannan mahangar ba mai cewa da kai babu kyau. Amma idan ƙwallo ta koma ta zama ta kasuwanci ce kawai, ana yi, ita ma akwai motsa jikin ai. Idan ko za a yi, mutum misali a gidan shi ne ya buɗe wani ɓangare, ya nemo wato kayan da zai sa, cap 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 ya tsinka jini don ya kauce ma kasala wajen ibada. Lokacin sallah na yi, jama'a duk ku bar ƙwallo, hayya ala salat, ku bar alkura, kowa ya tashi. Ba mai cewa wannan aibi ne. Amma me zaka ce game da ƙwallon da za ka ga matasa a unguwanni lokacin da ake kiran sallar magariba, ka ga zaratan matasa suna tahowa daga filin ƙwallo, wani bai yi wanka ba tukun, kafin ya wankan an riga an yi magariba? Abin da ke faruwa kenan. Irin wannan ƙwallon ba za ka ce halal ba ne.
Ko cinya a fili.
Cinya a fili ko a cakuɗa ga maza da mata. Yanzu bari in tambaye ku, an zo ana gasan cin kofin duniya. Sai goalkeeper mai tsaron gida na wannan gidan, an koro ƙwallo za a soka, sai tuna ab, ashe bai sallar la'asar ba. A daidai lokacin sai ce ƙwallon me, ya je sallan shi. World Cup, kofin duniya, kuma gashi an koro an tinkare shi, korar ta kai kora, sai je sallar shi. In tambaye ku, ya yi daidai ko bai daidai ba ko a wurinku?
Sai mu ce ya yi daidai.
A'a, ba a wurinsu ba, ko a wurinku.
Mu ya yi daidai a wurinmu.
Ya yi daidai? Me yasa ka ce bai daidai ba? Ina tabbatar muku wannan mutumin sai ka sa an kashe shi. Kofin duniya ka bari a saka mana ƙwallo a raga? Wala wani sai ya kashe shi. Madalla. To me yasa na ba da wannan misali? Ashe ya nuna maka ashe ƙwallo har ta fi sallah gun wasu. That's my point. Gasan cin kofin duniya ake, an koro za a sa raga, ƙwallo a raga, sai ce ai ban yi sallah ba, goalkeeper sai tafi sallah. Mu a wurinmu za ka ce daidai, hanni zan ce da kai bai daidai ba. Saboda me? Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ya jefa kansa cikin halaka. Da can tukun me kai shi? Tun farko kada ya shiga. Tunda ya shiga, ya bari a yi, ya yi in ya so ya tara laifinsa gefe. Amma in ba haka ba kan yana barin goalpost ana soka musu ƙwallo, wallahi sai ya ɗirka masa bindiga kashe shi. Sace ya je sallah. To na kawo muku wannan, ina maka saboda alaƙa tsakanin wannan da tambayar da ya yi. An gane? Saboda haka babu laifi ka buɗe filin ƙwallo a gidanka kai da 'ya'yanka ku motsa jiki, amma cinyar ku a rufe lokacin sallah a je a yi sallah a sake dawowa. Amma ƙwallon da za a je cinya a fili ana ta sauransu misali lokacin sallah ba a yi, wannan baya halatta. Kuma ai ba sai ka yi ƙwallo za ka motsa jiki ba. Mu a nan Kano kana iya zuwa race course. Race course duka suka kilo nawa ne? Ya kai kilo 1? Wanda suka san filin sukuwa na Kano, wannan kewayen radius ɗin, Ai ya fi kilo 1 a garina, ya fi.
Yana da girma.
Wanda za ka je ka zagaye wannan wurin ɗaya, biyu, uku, za ka samu abin nan. Ko mu nan AKTH, a samarin ba suna shiga ba misali, su yi ƙwallo da sauransu, ka dai je ka yi, amma ka kiyaye ibada da sallah, banda kuma bayyana cinya a fili, saboda cinya tsiraici. Allah kyauta.
Amin. Wannan mai tambaya Mubarak Adam Abu Musaddiq ya ce, Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Amin.
Wa iyyak.
Tambaya ta ita ce, menene bambanci tsakanin at-ta'unu da alwaba'u? Sannan duba da hadisin da yake cewa duk wanda ya mutu a annoba ya yi shahada.
To wannan zai sa mutum ya ƙi yin amfani da shawarar likitoci domin ya yi shahada?
To, la'alla ya ji farko-farkon wannan littafin ne ko ina tsammani ko ba wannan ba ne ne da mun yi magana akan ta'un da alwaba. Hadisi ya ce ta'unu ba ta shiga Makka da Madina. Sai suka ce to an sha samun kwalara a Madina ai misali da sauransu. Bambancin ta'un da alwaba bisa bayanin malami, alwaba shine annoba na cututtuka su barke da sauransu, amma ta'un suka ce wani kurji ne na musamman wanda ke da yanayi daban, shine ta'un. Saboda haka idan misali akwai at-ta'un, to wannan da shine bambanci a taƙaice tsakanin ainihin alwaba da kuma at-ta'un. Amma wanda ya mutu a dalilin waba'i ko ta'un zai sami ainihin shahada. To ko ya halatta ga mutum ya ƙi aiki da shawarar likitoci da suke faɗa musamman saboda coronavirus, a'a ni wallahi ba zan shawarar likita ba, ni ba ruwana, ni za masu wani ke na mutu. A'a, ba a haka, ka saba wa musulunci. Domin manufar musulunci shine kare. Akwai abin da muke kira al-kulliyatul khams, an gane, ƙarƙashin maqasid shar'a. Daga cikin maqsadin shari'a, kare rai, kare hankali, kare dukiya, kare addini, kare hankali. Na amma hankali ko? To waɗannan guda biyar, rai dole a kare ta, duk mataki a kare. To sai aka ce ga annoba ta taho, sai ka ce ni ba ruwana, zan yi duk abin da ma aka hana dan na mutu. Wallahi in ka mutu ka yi mutuwar kare a saura. Baka ai kware, baka cewa ka samu shahada, saboda ka bar sababi. An gane? Idan ku ya zo maka ka mutu a dalilin wannan abu din, to za ka samu shahada. Wai abin da nake nufi, in likita misali ya ce kar ku yi kaza, muna tunanin ga kaza, ka bi shawararsa, ai ba Allah ba ne shi. Na'am, bai mallaki kawai ba shi ma. Inna ya mallaka, to me yasa shi kansa likita ya mutu? Me yasa ya mutu daga ciwon da yake wani magani misali? To amma ganganci ne ka ce ka ki amfani da shawarwari da dokokin da aka faɗa waɗanda ba su karo da addini ba, ka ce kana son shahada, sai ka kiyaye. Sannan kuma kiyayewanka, in aka rubuta maka ajali, ya babu yadda za ka yi. Dan suka ce la yughni hadar min qadar, kaffa kaffa ba ta maganin ainihin abin da aka rubuta aka kaddara. Da fata an fahimci wannan amsa da kyau. So kar mu yi ganganci, mu bi shawara da aka ce misali a wanke hannu, a sa sanitizer, duka yi. Amma ko kayin idan mai duka za ka mutu, za ka mutu kuma. Amma kar ka yi ganganci. Allah ya samu dace.
Tambaya ta ƙarshe ya ce, malam, ni ne na yi azumi don in rage ƙiba, ko ina da ladan azumi?
Gaskiya ne, domin innamal a'malu binniyat. In dai kai manufarka kawai ƙiba ta ragu, to sai kuma Allah ya rage maka ƙibar, shikenan ladanka kenan. Dan ƙiba yayi kuma ƙiba ta ragu, ba shikenan ba? To sai ya ce to malam na yayi din kuma ƙiba ba ta ragu ba, duk da haka dai niyyarka ba ta yi kyau ba. Babu laifi ka yi azumi don ka samu lafiya. Ai suka ce wani marubuci, ina jin azumin bara, ina karanta bayanin da ya kan fa'idar azumi ga lafiya. Allah ya ambaci fa'ida sun fi 10. The medical benefit of fasting sun fi 10. Daidaita uwar hanji da kuma gyara ma digestive system zama da tsabtace ƙazanta a cikin wato magudanan jini da sauransu misali, da narkar da kitse da ke taruwa, mutum ya gamu da obesity, ga mutum yana wani tumbi na ba gaira ba dalili misali, da sauransu misali. To ashe azumi muhimmin abu ne, amma kada kai ka yi don wannan niyyar kawai. Abin ya wuce haka. Azumi ibada ne, za mu yi don bautar Allah ne. To idan Allah ya ga niyyar ka don bauta masa ne, sai ya biya ka, ya baka ladan, ya kuma baka amfanin da kake so medically. Amma idan ka takaita akan nan, to sai kai hasaran wancan. Ya kamata mu gyara niyya.
Wannan na ƙarshe neman addu'a ne, ya ce malam, don Allah ina neman addu'ar wannan majalisi mai albarka, an karɓi takarduna akan za a sama min aiki. Malam, don Allah a saka na addu'a, Allah ya tabbatar min da alkhairi.
Allah muna roƙonka cikin sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, ya Allah, wannan bawa naka Da ya ma wannan majalisi na bayan ka kyakkyawan zato, Allah ka biya masa bukatarsa.
Amin. Amin.
Ya Allah, amma muna da buƙata ya rabbal alamin. Muna da matasanmu sun ƙara makaranta suna buƙata aiki, Allah, Allah ka ba su ya Allah.
Amin.
Muna ɗalibai da ke karatu, Allah ka ba su nasara, ka taimake su ya Allah.
Amin.
Muna da matafiya sun yi tafiya, Allah, Allah ka dawo da su lafiya.
Amin.
Ya Allah, ya Allah, wannan annoba Allah ka tsaida ta ya Allah.
Amin.
Wannan annoba Allah ka kore ta ya Allah.
Amin.
Allah ka daƙile ta ya Allah.
Amin.
Ka taimaki hukumomi wajen yaƙar wannan annoba ya rabbal alamin.
Amin.
Wannan kuma aka ɗora musu ɗawainiyan kulawa, Allah ka sa su kiyaye amana.
Amin.
Waɗanda wannan jama'a aka ce a zauna a gida aka zauna, Allah ka yassare mana abin da za mu ci a gidajenmu.
Amin.
Ya Allah, muna ƙara addu'a wannan bawan Allah da ya roƙi addu'a, Allah ka masa bukatarsa.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.